Ina kaga karatu malamin ka maƙaryaci? Ina kaga karatu malamin ka ɗan cin kuɗin ƙamama? Ina kaga karatu malamin ka ɗan dukan matan al'umma yana ce yana fidda aljani? Ina kaga karatu malamin ka karan 'yan siyasa? Ina kaga karatu malamin ka karan 'yan siyasa? Allah ka kare mu daga sharrin 'yan siyasa.
Wallahi summa tallahi, sharrin da wannan biɗa ta maulidi ta kawo wa al'umma, Allah kaɗai ya san shi. Kuma wallahi duk shehunan da suka ƙirƙiri wannan musiba da wannan bala'i, wallahi sai sun ɗauki alhakin abin da ake aikatawa. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Ubangiji ce wallahi sai sun ɗauki nauyin zunubin abin da suka aikata a gobe kiyama, da nauyin zunubin waɗanda suka ɓatar, kuma tir da nauyin zunubin da za su ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, duk wanda ya ƙirƙiri wani sharri a cikin musulunci ya koya wa mutane shi, fa alaihi wizruha, zunubin wannan zunubin yana nan a kansa, wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama, da zunubin duk wanda ya aikata wannan sharri har Allah ya naɗe ƙasa, har Allah ya tashi alkiyama. Zaka ce ai kai maulidi da farko abinda aka ƙirƙire shi zikiri ne da kaza da kaza, ba wannan shegantaka ba. Yau dama ita biɗa haka take, tunda ba ta da ka'ida, shi yasa tun farko aka ce kar ka yi ta. Duk wata ibada tana da dokoki da ka'idoji in Allah ne ya saukar da ita. Kaga dai sallah, in ka cire tauhidi, ita ce mafi girman ibada, amma tana da kabali, tana da ba'adi, tana da sharaɗai, tana da wajibai, tana da rukunai, tana da mustahabbai, tana da mubtilat, abubuwan da in kai sun bata sallar. Ka kalli ibadar aikin haji, tana da irin waɗannan ka'idojin. Ka kalli azumi, yana da wannan ka'idojin. Duk wata ibada da Allah ya sa, ya san ƴan adam ya ɗorawa, ƴan adam gajiyayyu ne. Idan an samu rauni, ga yadda za a gyara. In an yi mantuwa, ga yadda za a gyara. In an yi bisa kuskure, aiki ya ɓaci, sai dai a sake wani. Amma maulidi bai da wannan. Da wanda ya zauna ya ce shi karatun Qur'ani zai yi har gari ya waye, da wanda ya kwana yana da la'ilu, da wanda ya kaɗa ganga, da wanda ya rawa, da wanda ya zagaye gari, duk ba wanda Allah ya ce, duk ba wanda manzo Allah ya ce. Ba ka da damar ka ce nasa ba daidai bane, naka ne daidai. Kai ma naka bai da aya, nasa ma bai da aya, kuma nakan shi ya kai ga nasa. Dan da ka tsaya a inda aka tsayar da kai, kar kai kirkira addini, da ƙofar bata buɗe an kai inda yake ba. Wannan shine sharrin abin da Allah ya ce kar a yi, wani yayi, ya buɗe ƙofa. Manzo Allah yana so ya nuna mana sharrin fara aikin asha a duniya. Annabi ya ce babu wata rai da za a kashe a duniya bisa ga zalunci sai Allah ya ɗauki zunubin ya ɗora wa ɗan annabi Adamu na farko, wanda shi ya fara kisan kai. Ku duba ku ga me dalilin da yasa ya kashe ɗan uwansa, saɓani ne na neman aure ko kishi. Sannan da ya kisan yayi nadama, sannan da ya kisan sai da kisan ya zame masa alaƙaƙai. Shi rai ɗaya ya kashe. Amma yau akwai wanda zai kashe ɗan uwansa da dalilin siyasa, wanda zai kashe ɗan uwansa da dalilin hamayyar neman arziki, wanda zai kashe ɗan uwansa da ganganci, wani da daba, wani da kaza, wani da kaza. Manzo Allah ya ce duk tunda shi ya fara, sai Allah ya ɗauki zunubin ya ɗora masa. Li'annahu huwa awwal man sanna al-qatl, dan shi ya fara koya wa duniya ta'addanci, kisan kai. To haka dukkan wani sharri in ya zama kai ka fara shi a duniya, to ka sani wallahi har Allah ya nade ƙasa, masu yin wannan sharrin iyalanka ne, nauyinka ne, koyi suke da kai, kuma wallahi sai ka ɗauki zunubin wannan sharri da ka koya musu. Da haka ya ƴan uwa mai hattara, kuma wajibi ne akan dukkan wanda zai iya tsawatar wa al'umma a irin wannan lokaci ya tsawatar. Abin da yake wajibi akan dukkan malamai su yi bayani da hujjoji da dalilai gwargwadon abin da suke iyawa. Kar su ji tsoron cewa wai mutane da yawa suna yi. Ba ruwanka da yawan masu yi, ko ba komai ka sauke nauyin da Allah ya dora maka. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tayu a sanadiyar fadakarwarka mutum ɗaya ya shiryu, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. In ma ba wanda ya shiryu, ba ruwanka, shiriya ta Allah ce. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Innama alayka al balagh wa alaina al hisab. To amma a zira wa mutane ido su yi ta abin da suka ga dama, su yi ta abin da suka ga dama, kuma da sunan addini, kuma ba addinin bane, kuma sun gajiya, sun kasa akan su tabbatar da cewa addini ne, kai da kansu ma sun yadda ba addinin bane, domin duk abin da aka ce annabi bai yi ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usmanu bai ba, Aliyu bai ba, sahabban Badar ba su yi ba, Muhajiruna ba su yi ba, Ansaru ba su yi ba, ta yaya za a yi wannan abin ya zama addini? Allah ba zai taɓa zama addini ba. Ba zai taɓa zama addini ba. Da haka ya ƴan uwa mu sani addini biyayya ce ga Allah, ba bin son zuciya bane. Addini biyayya ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kirkire kirkire bane ba. Addini shine abin da Allah ya ce ayi. Addini ma shar'ahu Allah ala lisani rasulihi liyatawassalu bihi ila rida. Shine abin da Allah ya shar'anta bisa ga harshen manzansa dan bayi su samu saduwa da yardar Ubangiji subhanahu wataala. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya.
Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah madaukakin sarki ka tseratar da mu daga fitintunin zamani. Allah ka tsare mana imanin mu. Allah ka raya mu akan littafin ka da sunnar annabinka sallallahu alaihi wasallama, ka mutu ka kashe mu akan haka, ka tashe mu akan haka, ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa qumu ila salatikum.